Kai dan waye ne wannan? La ilaha illallah. Barka. Bari duba mu gani ko ya mutu. Waye kai? Daga ka dake mishi, kar ka bari ita wallahi tallahi.
Sai dai fatan Allah ya gafarta mana.
Iye? Kai daga ina ka tsallako ka zo ka kashe min da?
Wallahi mun dan samu wani dan saɓani ne.
Sai ka kashe shi, sai ka kashe shi?
Alhaji, ai ni ba ban san haka za ta faru.
Wayyo Allah na. Ba rijista dan Allah, dan Allah duba yaron nan, dan Allah duba yaron nan. Duba shi da kyau.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
To, ranka ya daɗe, ni a cikin wannan al'amari na yaran nan abin da nake gani shine mafita. Gaba ɗayan mutanen garin nan a haɗu mai ta yin addu'a Ubangiji Allah ya kashe wannan wuta.
Maliman, ya za ka faɗi haka? Saboda ba yaranka a ciki.
Ko ni aka kama ba yaro na ba, kana da wani abu wanda ya fi addu'a tasiri?
Malam Liman.
Allah bai.
Ban maganan nan haka. Abin da ya sa na kori yaran nan na ce mu zo na mu haɗa kanmu. Idan jami'an tsaro suka shigo, yaya za mu tunkare su da maganan nan? Dan shirme yara sun yi shirme. Sun ɗauki doka a hannu. Kuma a rediyo da talabijin da jaridu za ka ji ana jawo hankalin mutane su daina ɗaukan doka a hannunsu. Malam Liman, maganar ka haka take. Domin an ce duk abin da ya tsani maganinsa Allah.
Kuma haka ne.
Malam Liman, a mana addu'a.
Aiwa Annabi salati.
Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar
Saƙo ne daga wajen Alhaji Sada. Yana mai alhinin wannan abu da ya faru a wannan waje. Sannan kuma ya yi matuƙar baƙin ciki da kasancewar na wannan al'amari. Daga ƙarshe kuma ya ce yana mai neman alfarmar ku ranka ya daɗe. A ba shi izini ya je ya yo belin waɗannan yara da aka kama.
Tunda abin ya zo ga haka, babu damuwa. Mun masa izini.
Shi kenan ranka ya daɗe.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye gaba.
Allah bai za mu ɗan zaga nan.
To Liman. To Liman. Allah ya taimaka. Ai shi taimako yana da daɗi.
Gaskiya ne. Ai ya ji zafin abin ƙwarai da gaske.
To wai meye dalilin da ya sa ka waro ni zuwa nan shine ban sani ba.
Wallahi baba, wani alhaji ne ya yi amfani da ƙarfin ikonsa ya handame mun filina. Kuma mun tafi wajen hukumar da suke kula da gidaje. Suka fito mun da takardu, kuma takardun nan da suka fito da shi suka ce wani alhaji ne ya zo ya ce wannan fili nashi ne.
To yanzu kun je hukumar gidajen ta tantance waye ya mallaki wajen?
Ai da muka je hukumar da suke kula da gidajen sun fito mun da takardu, su ma takardun iri ɗaya da nawa.
Ka san haka 'yan bokon nan suke yi. Sai su yi amfani da ƙarfin ikonsu, sai su zo su handame kadarorin mutane su ce nasu ne.
Wato abin da mamaki, su yanzu nan ɗauka suke yi in mutum ya dabara a duniya shikenan an je lahiran ma dabara zai.
Ni da abokina amini na ne mun shigar da ƙara a kotu. Yanzu haka in na je gunsa za mu je kotun domin mu cike wasu takardu.
A kotun?
Eh.
To, ku je ku shigar da, ku je ku yi shari'a ta kotun zahiri. Mu kuma za mu kai shi kotun Allah. Za mu yi addu'a tsakanin zahiri da baɗini mu ga waye zai nasara. Eh, tunda ba shi da gaskiya ya gama faɗuwa. Eh, Allah ya sauke. Abin da aka yi sai ka dawo ka gayan. Eh.
Je can mana. Je. A, zaura, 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 zaura.
Ya kusa.
Thank you.
Gade.
Ah, Alhaji.
Ashe kana cikin gari?
Wallahi kuwa.
Masha Allah.
Masha Allah.
Ya aikin?
Alhamdulillah Alhaji.
To masha Allah.
Madalla.
Akan waɗannan yaran na zo.
Ok, su ne dama wanda kake min magana akan su?
Eh.
Alhaji, wannan da ka bari mun tura su kotu saboda 'ya'yan iska ne.
Ai haƙuri ranka. Ai ranka ɗe wa yaro na kowa ne. Ko ba haka ba ne? Ni dai dukkan su gaba ɗayan su duk yara na ne. Kuma ina tabbatar maka gaba ɗaya nake so in karɓe su. Kuma sun fita za mu zauna da su, in jawo hankalin su, nuna musu rashin kunya ba abin yi ba. Ko ba haka ba ne? Ai mun wannan arziki.
To shikenan Alhaji. Ka same ni a ofis don fita zan yanzu.
To, mu je sai abin. Ina zuwa.
Marshal! Marshal! Marshal!
Me ya faru kuma haka? Allah a bashi lafiya?
Marshal, wannan filin na waye?
Malam Abashi naka ne.
Tsawon shekarun da kai a wajen wa kake biyan haya?
A wajen Malam Abashi nake biyan haya. Wallahi ba wata matsala ba ce. To me faru? Na ce a wajen ka nake biya.
Shikenan.
Malam Abashi lafiya dai haka?
Shin bayan ni akwai wani wanda ka sani da yake da wannan filin?
Haba Malam Abashi, kan fa ka manta sunan wajen nan garejin Malam Abashi. Filin ka ne. Ba wani wajen ka ne, wajen ka ne. Haba da Allah. Ai zuciyarka ta kwanta, me ya faru? Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Marshal ne. To gaskiya fa maganar filin nan fa ina ga akwai matsala fa.
Ɗan adam kuma sai ya mance halin da ya ce shi kuntata ce.
Ashe abin da ya faru kenan da Abashi? Ya handa mai filinsa?
Kuma babu yadda ba a yi ba a yi masa nasiha ya nuna cewa shi bai ma san maganar ba.
Ranka ya daɗe, ai ku ne ba ku san Alhaji Sada ba. Duk faɗin garin nan babu wanda bai san shi ba, cewa shi azzalimi ne kuma mugu ne, macuci ne.
Ni na daɗe da jin labarinsa.
To Ismail, ku ne 'yan boko. Ya kake ganin za a bullo a al'amarin abu?
Ranka ya daɗe, ban tari numfashinka ba. Tun da ya zo da batun zuwa belin yaran da aka kama 'yan garin nan, mu bar shi ya je ya dawo, sai mu ji da me zai zo.
To amma na ga har azahar ta yi fa, yaran nan ba su dawo ba.
To ranka ya daɗe, da yake ku hukuma ne, idan kun yi iya abin da za ku iya yi da kuma jama'ar gari kamar yadda shi Ismail ya ba da shawara, to mu almajirai mu kuma za mu yi namu. Za mu ma nemo gudunmawa na kewaye-kewayen nan. Za mu zauna mu yi addu'a, mu sauke Alƙur'ani gwargwadon yadda ya sawwaƙa. Idan Allah ya karɓi addu'a mu, yallaɓai, ina tabbatar maka wallahi wannan mutum ko ruwa sai an tauna masa zai sha.
Ashe azzalumi ne haka.
Azzalumi ne, to kuma maganin azzalumi a zalunce shi ma.
To Ismail, ya kake gani kenan abin zai kasance?
Sai ranka ya daɗe, mu bari ya dawo tukunna, sai mu ga da wanne zai zo mana.
Kana nufin mu bari har sai yaran sun zo?
Alhaki ɗan kwikwiyo idan
To alhamdulillahi, mun gode Allah, mun kuma gode muku. A madadin mutanen ƙasa ta muna muku godiya bisa irin namijin ƙoƙari da aka yi aka sako mana yaranmu. Allah saka da alheri.
To amin ranka ya daɗe. Ai ranka ya daɗe, wannan ai ba komai ba ne, ai ɗa na kowa ne ranka shi daɗe. Kuma muna fatan hakan ya zama a sanadiyar haɗa wata kyakkyawar alaƙa tsakaninmu.
Insha Allahu ya riga ya haifar ma. Yawa, wani irin goyon baya ka ce kake nema a gurinmu?
Eh to ranka ya daɗe, taimakon dama kamar yadda kuka sani, gwamnati ta ba mu izinin haƙar yashi a wannan ƙasa ta ranka ya daɗe. To shine ba ma so mu yi abin gaban mu gaɗi. Ya kamata mu zo mu nemi izinin fada kuma mu nemi haɗin kan 'yan ƙasa don a samu a yi abin nan cikin lumana da kwanciyar hankali. Kuma ranka ya daɗe, muna mai maka alƙawari kaso 50 na daga cikin ma'aikatan da za mu ɗauka a wannan kamfani na haƙar yashi za su kasance daga cikin ƙasar ka suke ranka ya daɗe.
To alhamdulillahi, na ji duk bayananka. Amma mu ma akwai wani hanzari ba gudu ba. Jama'ar ƙasata sun zauna sun yi shawara, amma za ka ji daga bakin ɗana.
To ranka shi daɗe, babu laifi.
Na'am, kamar yadda aka wakilta ni, an wakilta ni da in sanar da ku cewa akwai abubuwan da muke so a ƙaddamar mana a wannan gari namu mai albarka. Yauwa, na farko muna so za ku shimfiɗa mana titi tun daga cikin wannan gari namu mai albarka har zuwa cikin birni. Sannan abu na biyu, muna buƙatar za ku ɗauki yara matasa karatu na gaba da sakandare aƙalla mutum 100 zuwa 150. Na uku kuma muna buƙatar a wannan gari namu mai albarka a kawo mana wutar lantarki, domin kai ma sanin kanka ne tun da ka shigo garin nan babu wutar lantarki. Sannan abu na huɗu, muna buƙatar a samarwa da manomanmu injinan noman rani aƙalla guda 100 zuwa 150, domin wannan aikin da za ku gabatar a garin nan na haƙar yashi shine dalilin da zai sa ruwan garin nan ya yi ƙasa ya ƙafe. To ko da a ce ya yi ƙasa ya ƙafe, manoma ba su shiga wani hali na halin ha'ula'i dalilin rashin ruwa ba. To waɗannan su ne abubuwan da muke buƙata a ƙaddamar mana a garin nan, wanda insha Allahu in dai muka samu waɗannan abubuwan, to na san daga jama'ar gari har mai gari za ku samu goyon baya 100% na wannan aikin da kuka kawo garin nan.
Akwai ƙarin bayani.
To ranka ya daɗe.
Rijiyar burtsatse aƙalla ko da 30 ne a yi mana. Ba don komai ba, ka san sha'anin ruwa shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam.
Haka ne ranka ya daɗe.
To in aka yi wannan babu komai.
Shikenan.
Mu da kanmu za mu ba da tsaro ma a dinga tsare.
To shikenan ranka ya daɗe. Yanzu zan je na samu mu yi magana da Alhaji Duk abin da muka tattauna za mu da muku da bayani insha Allah.
Babu damuwa.
Curin ƙasa ce, wani in yana ce.
Wallahi ina gaya maka, ba fa zan ɗauki wannan rubutun da suka rubuce-rubuce ƙa'idojin nan nasu, wallahi ba zan ɗauka ba, kaji na gaya maka. Duk wannan tsare-tsaren dan menene za a ƙa'ida daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ya za a yi musu wannan abu? Eh?
To, Alhaji, ni ma dai abin da ya ban mamaki kenan. Naga kai ba gwamnati ba da aka gindayo wannan ka'idodi aka ce dole sai ka bi.
In fitsari banza ne kaza ta yi mana, gwamnatin ta je ta yi musu mana. Ta je ta yi musu mana. Kawai shikenan wai a ce sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza. Na me?
To Alhaji, ya kake da za a yi yanzu?
Ai ya babu yadda za a yi shine ni dai ba zan fasa ɗaukar kaya a wannan rami ba. Yawwa, ka ji na gaya maka. Sun da har ban ga dalilin da gwamnati ta bani takarda a rubuce ta amince in ɗauki kaya a wannan rami, sannan kuma wai wasu mutane su kuma ce sai ne musu a'a ga ka'ida dole sai ne musu kaza, sai ne musu wani abu ba. Na menene? Ka ji na gaya maka. Ka je sai na neme ka. Eh.
Duniya juya.
Oga, wai lafiya haka na ganka ka yi tagumi? Gaskiya ya kamata wannan mashin ɗin ka sai da shi ka nemo wani mai ƙwari.
A gabar wannan maganar, ba wannan maganar ba ce ta kawo ni wajenka.
To lafiya dai?
Na maka wani tsinannen mutum ne a kotu. Dalilin da ya sa kenan kaga ɗazu da safe na zo ina ta ma wasu 'yan tambayoyi.
To a kotu dalilin me?
Yana so ya ƙwace min filina ne.
A'a, haba Alhaji, wani irin fili kuma, wani irin za a ƙwace ma fili sai ka ce kaza. Haba da Allah, haba, wa ya isa?
Ni ina can ina bacci. Ashe shi har ya riga ya wa filin takardu.
To amma ku gaskiya mutane ba su da imani. Yanzu ashe mu muna nan a zaune, wani yana san yana ta kumbiya kumbiya ta ba yana so ya cinye mana inda muke dan neman abincin. Yake so ya raba ka da wannan filin. Kai mutane ba su da gaskiya, ba su da tausayi.
Dalilin kenan da ya sa na zo gunka yanzu da Allah. Za mu koma kotu. Li'anna za a buƙaci shaida. To kaga za ka zo da Allah ka taimaka domin ka ba wa alƙali shaida cewa wannan fili nawa ne.
Malam Abashe, daga nan har Abuja in za a je shari'a zan je in maka shaida wannan filin naka ne. Ai ni ina bayan mai gaskiya. Wa na sani ba wanda na sani sai kai, filin ka ne. Kawai shi ne.
Gaskiya ne, Marshal.
Kiranka ake kenan.
Hello? Eh, Alhaji. Hello? Hello? Eh, Alhaji. Afwan, afwan Alhaji. Eh, gani nan zan yi ƙoƙari in zo in same ka. To, na gode Alhaji.
An kira ka kenan?
Eh, kira ne.
To, yi maza ka je.
To, na gode.
Insha Allah kar ka damu, in dai magana shaida ce, zan maka shaida.
Na gode.
Ba komai, Allah ya tsare.
Amin.
To, Malam Abashe, idan na fahimce ka dai a halin da ake ciki ka kai ƙara.
Mutane a hankali.
Ni dai kan yanzu Alhaji sai dai a mun afuwa. Alamunce ni har izuwa lokacin da Allah zai sa na samu kuɗi, tunda na riga na karɓi wannan kuɗi.
A'a. Abin da nake so ka gane fa, ni fa ba na kira ka ba ne akan maganan kuɗi da ka karɓa nawa. Na kira ka ne saboda in ji a ina kuka tsaya a matakin shari'ar ku. Domin so nake idan shari'ar ta fara ta yi nisa in shigo ciki domin in taimake ka. Domin shi mutumin da za ka yi shari'a da shi wallahi ya fi ƙarfinka. Azzalimi ne na ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Yanzu abin da nake so in faɗa maka wanda zai kwantar maka da hankali shi ne. Kuɗi da ka zo ka karɓa a gurina ₦200,000 na yafe maka. Kar ka sake kallon su a matsayin bashi. Allah shi ne shaida tsakanina da kai, na yafe ma.
Alhaji, na gode. Na gode, ban san irin godiyar da zan ma ba.
A'a, ni ka gode wa Allah kawai. Sashi ka zauna da Allah. Ka gode wa Allah.
Ba
Rajista, me zai hana mun bar maganar nan mana sai gobe?
To shikenan.
Eh, Yawwa, ka tafiya ka gida.
Goben sai na fito da sassafe ko?
To insha Allah.
Salamu alaikum.
Insha Allah.
Wa alaikum assalam.
Alhaji, barka da yamma.
Kai, tsaye mu.
Nan kai ne.
Wace rayuwa ce wannan? Waya shikenan kowanne duk wanda ya ga dama kawai kana ji kana gani sai mutum ya faɗo min. Kai mai amfanin ka a can gurin?
Wai na ga kana tsakar gida ne, kuna tsaye a tsakar gida ne, na ce to ya iya shigowa.
To dan ina tsakar gida kuma tsaye shikenan kowa sai ya faɗo.
Haba daɗi, haba daɗi, ya za ka zo ka sani a masifa? Kai ni ka san ka sani a masifa, in ban kawo kuɗin nan ba da matsala ne daɗi. Ya haka?
To kuɗin kan ɗin me? Ka zo sai hayaniya kake mana a gida kawai, ka zo akan wani kuɗin kan da an cinye kuɗin.
Daɗi, kai ka san kuɗin da nawa, kai ka san na mahaifina ne shi ya aike ni, ka kuma dole a sai an fito da shi wallahi, dole.
To mahaifinka me? Mahaifinka me? Kai ka san an cinye.
Tsaya, saurara, kar ka saki ka zagan mun uba, saboda na san darajar mahaifina. In kai baka san naka ba, ni na sani, ka gane?
Okay, ni ban san.
Eh.
Ni ban san.
Dama tun da ina ta Zariya zuwa nan, amma ban same ka ba.
Kai ta Zariya muna alƙawari da kai? Ni na ce ka zo? Ni na aike ka?
Sammaci ne na kawo maka daga kotun alkali Bashari. Za ka sami hannu na koma da ita. Gashi ka duba.
Ba rajista? To. Me nake ji haka?
Ina jin kamar hayaniya ko? An gode, riƙe riƙe mana ba.
Kai, kai, kai! Kai ɗan kai dan waye ne wannan? La ilaha illallah. Barka. Bari. Wa mu gani ko ya mutu. Waye kai? Daga riƙe mishi, kar ka bari ita wallahi tallahi.
Ai sai dai fatan Allah ya gafarta mar kawai.
Ye? Kai! Daga ina ka tsallako ka zo ka kashe min da?
Wallahi mun dan samu wani dan sabanin ne.
Sai ka kashe shi? Sai ka kashe shi?
Alhaji, ai ni ba ban san haka zaka.
Wayyo Allah na. Ba rijista, dan Allah, dan Allah duba yaron nan, dan Allah duba yaron nan. Duba shi da kyau. Kai, kai. Ta me kake yi?
Alhaji, sai dai fatan Allah ya gafarta masa.
Ya mutu?
Ya mutu.
Ba rijista.
Wallahi Alhaji, ba da sani na ne.
Ka san Allah sai na fasa kanka da bindiga. Rike min wannan, bari ɗauko bindiga. Riƙe min shi ɗauko bindiga.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.